Gurin kowane mai noma ya ga ya kai kaka, ita kuma kaka tana da shar'inta, tattali da kuma tattara. Sannan kuma ɗan adam yana buƙatar lafiya, amma lafiya yana son tattara da kuma tattali. Ya ake samun lafiyar kuma ya ake kare ta? Abin da ke nesa baya cikin biyan buƙata, amma idan nesa ta zo kusa kuma baya buƙatar sanya. Yukar gida na sa a yi mushe gona ko kuma halal ya zama haram. Gurin maje kasuwa ya samu abin da ya zo nema kasuwa. Rashin ganin abin ke sa shi tambaya da kuma zagaye a cikin wannan kasuwar. Ganin abin da ke da wuya ta yi da kuma ya huddo kuɗi ya ba da ba sai an gaya mai ba, dan abin da ke cikin gurinsa kenan. Mata suna neman abin da ke gyara jikinsu da fatocinsu da mazaunansu da kuma ainihin duk wani sassan jikinsu. Lokacin da suka yi tab da aure domin su gyara kansu su shigo gidan aurensu lami lafiya ba tare da an samu tsangwama ko matsala ba. Lokacin maza suka ce su ma ba su ta zama ba, suka ce an wa mai da mai dai sata. Su ma suka tashi haikan domin neman maganin sanyi da kuma ulcer da kuma basir da sauran magunguna wanda suke kashe garkuwar jikin ɗan miji. Shi da suka ce to su ma ba za a bar su a baya ba. To duk ga wanda suke buƙatan ma abu sunayen irin magungunan da ban faɗa ba, sukan iya kiran wannan number insha Allah. Sannan kuma nan kaɗan insha Allah Dr. Anabi zai muku bayani irin magungunan da ake da shi da ma kuma wanda bai yi bayani ba kukan iya kiran shi a wannan number insha Allah. Duk inda kuke faɗin Libya insha Allah za a yi a kai muku inda kuke buƙata kuma inda kuke zaune insha Allah. Kuna tare da Ɗan Bare Bari TV Karnata Dando.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwana mazauna ƙasar Libya, maza da mata. Ni ne dai naku Dr. Hanafi, shugaban wannan sharika ta Society Islamic. Muna da magani na zahi wanda ake cewa zahi, wasu su ce ɗan Kano ma. To ko da yake akwai masu ce ma basir ɗan Kano ma ko masu ce mai koko. Wannan shine na zahi, zahin ciki. Yannan muna da magani na matsala ta me ake cewa sanyin mara. Sanyi dai kowane iri dai za a ce don matsalolin ka dai idan ka zo na insha Allah matsala ta sihiri ce, ta iska ce, kowane iri na insha Allah idan ka zo wannan wurin da ikon Allah za ka dace. Muna da magani na matsala me ake cewa matsala ta istimna'i, masu fama da wannan matsala ta istimna'i. Muna da wannan insha Allah, wannan shine magani na matsala ta istimna'i. Akwai na ruwa, akwai na gari, sannan akwai na mai. Masu fama da sigari suna son su daina, su ma insha Allah akwai nasu. Sannan masu fama da me ake cewa wannan abin mai hito mutane, wasu suna cewa ƙyastu, wasu a cewa ƙyasbi, wasu suna cewa ƙyatina ko me suke cewa. Nan muna da magani na matsala ta koko wanda ake ce ma basir. Muna da wannan na istuma, muna da nan mazaje masu sauri inzali, kamar maza mayya masu son su rage girma, su ma akwai nasu da ikon Allah. Sannan mazaje waɗanda Allah bai zahin ba ƙaruwa ba, su ma akwai nasu insha Allah. Na ƙarfin maza shi ma akwai shi. Wannan shine na matsala ta ƙyastu. Ga su nan dai magunguna daban-daban dai. Nan masu neman ruwan zamzam, masu neman me ake cewa tamar lajuwa wanda ake ce ma tamar lajuwa, shi ma wannan akwai shi. Yana amfani sosai ga jiki. Ina kuke masu karatu waɗanda ba ilimi, mutum yana karatu amma ƙwaƙwalwa ba ɗauka. Su ma wannan akwai nasu insha Allah da ikon Allah. Ina abin da ya shafi ɓangare na mata shi ma akwai shi gashi nan insha Allah mun zo da shi. Duk dai mutum dai duk dai matsalolin ka dai da ikon Allah, matsala ta sihiri ce wacce iri ta zo insha Allah in dai ka zo wannan wurin ko ka kira wannan lambobin ba sai ka zo da kanka ba, mu da kanmu za mu tura ma maganin sai inda kake.